Executive Chairman na ƙaramar hukumar Daniel da ɗan gata, mai girma Vice Chairman na ƙaramar hukumar Ganye, kantoma na gundumar yankin Ganye East Development Area, Abu Nasir Jajere, mai girma Executive Chairman, a fadan da safen nan. Nan tawaga ne wadda shi tawaga ne na shugabantar wannan tawagan.
Ina so yi amfani da wannan dama a mu gaishe ka da wannan safiya, ba don komi ba sai don abu guda biyu. Na farko, muna so mu isar da ta'aziyya da abun da ya faru na ibtila'i a wannan gari, wanda da farko muna murnan rantsuwan da kai na shiga ofis, sai Allah ya kawo mana wannan ibtila'i wanda ya sa dukkan wannan ƙasan garin sai da ya jijjiga. Muna alhini da tausayin wannan abu da ya faru. Sannan muka samu rasuwa kuma na shi district head na Bulo. Wannan cikin safiyar nan muka ce to za mu zo mu gaishe da mai girma chairman, mu jajanta masa, mu yi masa ta'aziyya, Allah ya sa sun huta. Sannan na biyu, mun zo mu yi maka maraba da kuma murna da cin zaɓe da kuma rantsuwa da aka yi maka na zama ciyaman na ƙaramar hukumar Ganye. Muna fatan wannan shigowa da kai za mu ga canje-canje na ci gaba da dama. Da farko, wannan ƙungiya, kamar da muka gabatar da kanmu a nan, muna so mu tabbatarwa mai girma ciyaman cewa ba za mu yi nesa da wannan gwamnati ba. Dalili kuwa, a tun kafin shi mai girma ciyaman ya zama ciyaman na ƙaramar hukumar Ganye, da shi da mukarrabansa sun nuna mana soyayyen da ba za mu manta ba. Da farko, a kaɗan daga ciki, a short time invitation mun sha mu sanarwa shi mai girma ciyaman cewa muna da bukatan taro kaza, muna neman taimako ko muna bukatan presence nashi, amma with all schedules da yake da shi, sai mu ga ya squeezing ya zo ko ya turo representative. Daga ciki, muna launching na gidan baki da muke ginawa. Surprisingly, mun gayyace shi. Wasu sun ce ma a kada mu insulting masa right saboda ganin cewa mun gayyace shi a ƙararren lokaci. Wasu suka ce a mu sauke nauyi. A cikin ikon Allah, ya fito service na church, bai je ko ina ba sai ya ratse wajen mu, kuma ya zo ya ba mu attention nashi da gudunmawa mai ƙarfi, wanda gaskiya a ranar mun ji daɗi wanda ba za mu taɓa mantawa ba. Sannan a cikin ƙanƙanin lokaci muka gayyace shi, ana ga yaye ɗalibai wanda markaz na Abu Shuwaik ya gabatar, kuma nan ma muka gayyace shi, ya turo su Lukman, su Faruk suka zo. Gaskiya muna appreciating wannan. So the entire organization suna murna, suna isar da saƙon godiya da wannan haɗin kai da kake basu, kuma suna shirye da su yi aiki tare da kai. Kuma duk taimakon da kake nema, in dai bai fi ƙarfinmu ba, insha Allah muna shirye. Muna maka addu'a, Allah Ubangiji ya taimake ka. Wannan ofis da ka shigo, mu ga new leadership da zai sa garin na a yi murna. Sannan muna maka fatan mukarrabanka duka Allah fidda su kunya, Allah kuma ya baka riƙon riƙe Ganye gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Vice Chairman na ƙaramar hukumar Ganye, Honorable Muhammad Garbati, a shugabannin JIBWIS, sorry, akwai kantoman namu na Ganye East, wato shi Honorable Nasiru Adamu Jajere yana tare da mu, da Media and Protocol Department, da kuma Head of Service na shi can. Ba mu da abin da za mu ce a matsayin mu wanda Allah ɗora mana nauyi na karamar hukumar nan yanzu, da ni da shi mataimakina, sai dai godiya. Shi Ustaz ko Malam Rabiu dai aboki ne, mun tashi tare, ai musaba da kyau. Na juya nan Wannan idan ma maybe ba ku sani ba, wannan wana ne, yayana ne shi Alhaji Sani. Sosai, ba na wasa ba. To ga kun ga addini mai gyara mutane. Ga Alhassan aka Carl Lewis. Ga ball, ga siya, amma kuma ga addini yanzu. So wannan ya nuna cewa akwai kyakkyawan zamantakewa. Akwai ababen da mataimakin shugaba yake ta ambata ma na manta da wasu, har ga Allah na manta da wasu, na manta kwata-kwatan da kun sani. To tun da ku ba ku manta ba, sai faranta min zuciya. Abun da yake wata rana yake faruwa shine mutane sukan manta da alheri. To amma ku ba ku manta ba, ya nuna cewa kuna da yanzu kiman ku a gabana ya karu sosai. Domin ya nuna cewa kuna da akida na tabbatar da gaskiya a kowane lokaci. Mu a matsayinmu za mu roki abu guda biyu a wajenku: addu'o'inku da goyon bayanku. Gwamnati ba ta mummuna, ba ta kyau gaba ɗaya. Muna roko duk inda za mu yi ko kuma mun ka yi zai ɓata ko zai saba ma al'umma, kada a gaji ba, a zo a tuntube mu a ce to gashi nan. Ya yiwu kai daga gefen can za ka ga kaman abun bai da kyau, amma in ka zo, maybe in ka samu wani bayani, sai ka ga hakan ya fi. So muna so a yi abokantaka da gwamnatin ɗin nan domin mu samar ma cin gaba ma al'ummarmu. A nesanta huɗuba na kawo sassabuwan kai. Addini ba yi ta domin ta sassaga mutane ba, an yi ta domin ta kyautata ma al'umma ne. Akwai abun da za a yi, malamai idan an yi huɗuba mai kyau zai kawo zaman lafiya. Mafi yawan lokaci in ka samu mutanen da suke da ilimin addini haka ɗan kaɗan, jahilci kuma haka, amma kuma kuzari yana da yawa, to shi yake ɓata al'umma. Kuzarin shi sai sa ɗan ilimin shi nan sai fasara ta daban don son ra'ayi. To don Allah, shi yasa tun fari na mai da hankali akan sadarwar zamantakewa na zaman lafiya tsakanin Musulmi da Krista, sannan ba kabilanci a wannan tafiya. Domin idan da Allah na so ya ware mu, da zai ware mu, zai ce wayannan su zama Musulmi su zanna ko a Jaggu, wayannan su zama Krista su zanna ko a Ganyawa. To amma sai Allah ya haɗa mu. To inda muka haɗu sai mu yi musaba mai kyau, inda ya raba mu sai mu yi addinin mu mai kyau. To shine nake roko, wannan abu guda uku ɗin nan: a yi abokantaka da gwamnatin nan, a roka mana Allah, a yi huduban da zai gyara al'umma. Na gode.